Da sake saduwa a cikin wannan fili namu inda za mu saurari Zuciya Mugun Nama kashi na 16.
Danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen SAS Novels Audio da zarar mun ɗora.
Tunani kala daban-daban masu tsadar gaske suka dinga zuwar min ba tare da samun amsa ba. Ta ina zan iya bawa kaina amsar wayannan murɗaɗɗun tambayoyi? Ai wani kayan sai amale. Wato Umma kaɗai ce za ta iya tsamo ni daga tafkeken kogin ruɗin da nake ciki. Har na soma gyangyaɗi Umma bata dawo ba. Hakan ya sanya ni damuwa. Ko me ya tsayar da ita haka? Sai na miƙe tsaye na koma ɗakina na kwanta, amma sai baccin ya gagara. Ina ta jefa kaina a wasu tambayoyi da ni kaina na san bani da amsar su, illa caza kwakwalwata. Ban dai samu na yi baccin ba sai misalin ƙarfe 1 na dare. Washe gari a gurin breakfast, daga Umma har Abba babu mai fara'a. Magana ma bata gilma a tsakaninsu ba, bare kuma ni da na fi su shiga damuwa. Abin da na lura a tsakaninsu, fushi suke da juna, saboda kowanne fuskarsa kamar wanda aka aiko saƙon mutuwa. Abba ya riga mu gama breakfast ɗin saboda kasantuwar ranar Talata ne yana zuwa aiki. Sai bai tsaya ɓata lokaci ba ya wucewar shi aiki ba tare da ya tanka mana ba ni da Umma. Bayan fitarsa na dubi Umma na ce, "Umma, wai me ke faruwa ne?" Ta ce, "Ba komai, bari na dawo." Ta ciro waya ta kira wata lamba, na ji tana cewa, "Kin shirya? Ki jira ni nan da minti 20." Sai ta miƙe ta koma ɗakinta ta ɗauko gyale gami da makullin motarta ta wuce ta gefe na ina kallonta. Bata dai faɗa min ba, amma na san duk inda za ta je baya wuce wajen malaman tsubbin da bokayen da ta yi amanna da su. A ranar ma ban samu Umma ta ƙarashe min labarin ba saboda sam ba ta cikin nutsuwa. Washe gari Laraba, sauran kwana 2 kenan a ɗaura aurena da Efo kamar yadda Abba ya tsara. Ina kunshe a ɗakina lokacin Umma ba ta nan, tunda ta gama breakfast ta fice daga gidan. Wayata ta yi ƙara, da kamar ba zan ɗauko ta daga inda take ajiye ba, sai kuma na zura hannun ɗauko saboda ƙarar da ta dame ni. Ina dubawa na ga lambar ƙasar waje ce. Babu ko tantama ‘yar uwata ce Aminatu. Sai na bana ya yi wani irin yankewa ya faɗi. Habawa, ai sai na ji jikina ya ɗaukar ma ‘yan hanjina kamar za su tsinke saboda ƙoƙin da cikina yake yi. Kada ka yi tsammanin don wani abu hakan take faruwa da ni, a'a, ni dai kawai na samu kaina a wannan hali. Cikin sanyin jiki na ɗauki wayar tare da yin sallama. Murya makale a makoshi, ita ɗin ma muryarta ta dishe alamun ta sha kuka, ta amsa min sallamar tawa. Bata jira na ce wani abu ba ta ɗora da cewa, na yi tawakkali, na yarda cewa ni ƙaddara ta har abada mai muni ce, wadda ba za ta taɓa guje min ba. Wallahi Anta Asma'u, na haƙura da duk sanda nake yi wa Efo, ko da kuwa zan rasa raina ne akan san da nake yi masa, na haƙura na har abada. Fata na har kullum ki yi min halacci, kada ki bari ko ki yarda wani ya san cewa Abdul ƙarami ɗan Efo ne. Ki yi min wannan taimakon, shi kawai zai tabbatar da soyayya ta a gare ki ta haƙiƙa. Umma ta sanar min da cewa ranar Juma'an nan za a ɗaura aurenki da Efo, Asabar ta sama za ki tare. To don Allah Anta Asma'u, ki kwantar da hankalinki, ki yi haƙuri, ki zauna da Efo. Duk da na san kuwa cewa ba kya son sa, ni ce dai mai son sa kamar raina. To amma ban same shi a muhallin da nake so ba, ban kuma ji haushin hakan ba. Na yi farin ciki tabbas ko tantama babu aurenki da Efo zai samar min nutsuwa da kwanciyar hankali, domin na san muddin kuna tare za ki sanya shi a hanya madaidaiciya. Kin ga ko da watan wata rana allura za ta tono garma, ma'ana tarihi ya maimaita kansa, Abdul ƙarami ya gano cewa Efo shine mahaifinsa. Bani da kaico tunda zai same shi a managarcin uba. Da ranar Juma'a zan zo Najeriya, to amma na fasa sai ranar tarewarki zan zo na raka 'yar uwata ɗakin mijinta wanda yake tsananin santa. Zan zo Najeriya kuma a gidanmu zan sauka, ko da kuwa Abba zai tsire ni ne. Sai ta saka min kuka mai tsuma zuciya. Ni kuwa ai kasa magana ma na yi, na rasa da wani bakin zan tofa albarkacin bakina akan lamarin. Babu, ta riga ta gama magana.
Amma burina na nan makale a zuciya, ɗaukar fansa ba, ai har ma na ƙosa ɗaura ƙaddararren auren na ɗaukar fansa. Mun yi shiru ina ta sauraron sautin aman kukanta kafin daga bisani na shiga bata haƙuri. Da kiran na samu na shanyo kanta ta daina kukan, sai dai bata ce min komai ba, ta kashe wayar tata. Na bita ina ta doka wayarta, amma ina, ban samu ba. Ƙarshe na yi wurgi da wayar tawa akan gado. Na yi lamo, lokacin ne ƙwalla suka samu damar zubo min. Na ƙyale su ba tare da na goge ba ko yin wani yunƙuri na nasu zubowa. Ina kwance cikin wannan hali kawai sai ganin mutum na yi ya faɗo min ɗaki, sanye cikin wata dakakkiyar shadda koriya shar, sai kyalli take. Ɗinkin tazarce, ya sanya hula zanna bukar. Bai ko jira na amsa sallamar tasa ba ya zauna a gefen gado, amma ga dukkan alamu a turare yake kamar wanda ya zauna a kan kwai ko ƙaya. Na tashi a hanzarce ina dubansa ido tsakarka na ce, "Wannan wani irin tsabar iskanci ne zaka shigo min ɗakin bacci na? Ko an faɗa maka nan ɗin ma irin gidanku ne marasa doka da oda?" Ya ce, "Ki yi haƙuri, ba laifina ba ne. Tun ɗazun na zo falo ina jiran ki. Sai Abba ya shigo ya ganni zaune, shine ya ce in shigo ɗakin na same ki." Na ja wani dogon tsaki na ce, "To ina jin ka, me ya shigo da kai inda nake?" Ya langwabar da kai tamkar bawan da yake neman yanci ya ce, "Dama na zo ne na ji ko nawa kike buƙata domin yin hidimar biki." Na aika masa saƙon harara a wulakance na ce, "Kana tunanin kana da abin da zan buƙata daga gare ka?" Ya ce, "Ai ko bani da shi, wannan haƙƙi ne a gare ni, dole na sauke." Na ce, "To bana buƙata, ka riƙe kayanka. Kuma ina yi maka albishir da cewa mafarauci zai farauto zakin da zai zama ajalinsa." San magana ta ban ga alamar ta tsoratar da shi ba, babu wani yanayi da ya nuna. Ya ce, "Ai shi zakin mantawa ya yi, domin mafaraucin bai fito farautarsa ba sai da ya tabbatar ya shirya masa nagartaccen kejin da zai sanya shi a ciki. Duk ƙarfin faratansa ko kuma haƙoransa ba zai iya tsinke ƙarafunan kejin ba bare ya fice." Na jinjina kaina na ce, "Ashe kuwa shigifar mai wankin takalmi za ta bunƙasa yayin da aka samo fatar kura aka yi mata alaye." To a nan ne sai na ga ya mutse fuska, ga dukkan alamu bai fahimci inda na dosa da zance na ba. Sai zuwa can kuma na ji ya ce, "Sosai ma kuwa, ko banza fatar za ta yi amfani ta hanyar yin tsala-tsalan takalma da za a gani a ido a yaba saboda kyawun adonsu." Na ja wani dogon tsaki na ce, "Lalle kuwa da shirin ganin baƙin ruwa mai ambaliya har a zuciya da gangar jiki, muddin allura ta tono garma. Dama a ce makaho zai iya haurawa katanga, tabbas ko tantama babu da an yi gagarumin ɓarawo, musamman idan aka yi la'akari da haɗaɗɗen burinsa da ke makale a ruhinsa." Ya ce, "Me zai hana kuwa tun daga sandarsa a hannunsa? Ai duk abin da kyanwa za ta yi, ɓera ma zai iya. Bambancin dai shine ita kyanwa a bayyane take, shi kuma ɓera a ɓoye yake." Ya ƙarashe maganar yana wani malalacin murmushi da salon yaudara. Na ce, "To, ina mai sanar da kai ka jajirce kuma kada ka fasa jiba a ɗaura aurenmu. Idan ma ka isa ka sa a garkama ni a kejin da kake ikirarin an shirya, ka ga yadda zakin zai fatattaka kejin har ya fito ya yi ta'adi. Kuma ina mai sanar da kai da babbar murya, ranar Juma'a ta sama kamar yanzu Aminatu tana birnin Najeriya. Kuma a ranar ne zan tare da ɗanka, watakila ma a gabansa zakin zai fatattaka kejin har ma da mamallakin kejin. Ka fice min daga ɗaki tun kafin na yi maka mugun aika-aika." Murmushi ya yi ya ce, "Zan yi farin cikin dawowar Aminatu baiwar Allah, ko dan na ga gudan jini na tilo da na mallaka a doron duniya. Kuma idan kin zo da shi, ai kin ga kin rage min wahala ne, ba sai na yi 'yan kumbiya-kumbiya ba, zan ga ruhin raina. Ya miƙe tsaye tare da zura hannayensa cikin aljihu, ya zaro bandiran kuɗi 'yan naira dubu-dubu guda huɗu ya jefo min. Da sauri na kwashe na jefe shi da su. Ya kwashe ya ɗora su akan diresin miro, ya sa kai ya fice daga ɗakin. Na yunkura a hanzarce na ɗebi kuɗin, na biyo bayansa da nufin na watsa masa tarkacensa, amma a dole na ja tunga na tsaya turus sakamakon ganin Abba da na yi suna ban kwana. Na ja ƙafafuna cikin sanyin jiki na koma ɗaki.
Na zube akan gado ina kukan takaici, bakin ciki gami da haushi. Ranar Alhamis misalin ƙarfe 3:30 na yammaci, Bitu ta iso gidanmu. Na tare ta kadaran kadahan, ma'ana ba yabo ba fallasa, kasancewar bata san dukkan halin da ake ciki ba.
Sunana Nadiya Umar from Kano State. Kuma sana'ata shine karanta littattafai da labarai. Idan kuna buƙata, za ku iya tuntuɓar mu a account mu da yake WhatsApp.
Bata san na tsani auren da ake so a ƙaƙaba min da yayanta ba. Bata san yayanta shine musabbabin tarwatsa rayuwar 'yar uwata Aminatu ba, har ta bar ƙasarta saboda mugun tabansa. Lokacin da ta zo gidan, Umma bata nan, tun ma da aka yi sallah asuba ta fice daga gidan, ko kalaci bata tsaya ta yi ba. Na rungume diyarta ina yi mata wasa, yayin da ita kuma Bitu take cin kek ɗin da Ladi ta kawo mata. Ta ɗago da kai ta dube ni ta ce, "Wai Asma'u, me kika shirya mana ne? Ni fa na ji shiru, babu wani motion, sai ka ce wani auren da ba a so." Na yi murmushin yaƙe na ce, Bitu kenan, me kuwa zan shirya? Ai shiri yana gurin ku tunda ku ne manyan anguna. Kin san dai ni ba gwanar son biɗa ba ce, bare na yi gayyar fati." Ta ce, "Duk da haka dai ya kamata a ce an shirya ko abu ɗaya ne a gurin bikin nan." Cikin zuciyata na ce, "Ni kuwa na shirya abu ɗaya mai ban haushi wanda zai raunana farin cikin ku, a dai juri zuwa rafi." A zahiri kuma sai na ce, "To me kike ganin ya dace a shirya?" Ta harare ni ta gefen ido ta ce, "Ba fa ɓangaren ki nake ba, ɓangaren ango nake, saboda haka iyakata duk abin da kuka shirya sai dai na je kallo." Na ce, "To ki zuba ido, za ki sha mamakin abin da zan shirya, sai kin ce anya kuwa Asma'u ce da na sani." Mu duka muka sanya dariya. Ta miƙo min ledar da ta shigo da ita. Ɗinkakkiyar ɗanyar shadda ce, an yi mata aikin sama. Ta ce, "Gashi iya Efo ya ce na kawo miki, saboda abban ku ya ce kada a kawo lefe sai ranar tarewa. Ya ce ki sanya gobe gurin ɗaurin aure, da yake ma auren na asuba ne, ana sallar masalla za a ɗaura." Na ce, "Na gode." Daidai lokacin ne Umma ta shigo gidan. Tana yin tozali da Bitu, ta daka mata wata bahaguwar harara ta ce, "Uban me ya kawo ki gidan nan? Makwangwara masu zuwa lahira da kokon masaki? Matsiyata masu kwana shartar kai? To maza ki fice ko kuma na sa masu gadi su yi miki shegen duka." Jikin Bitu na kyarma ta goya yarta a baya suka fice daga gidan. Ko rakiya bata samu ba saboda Umma ta tura ni cikin ɗakinta. Na dubi fuskar Umma na ga yadda ta yi wata irin rama. Idanuwanta sun yi zuru-zuru a can ciki. Duk cikar zati irin na Umma sai gashi ta rafke ta rame. Lokaci ɗaya na ji tausayinta ya dirar min a zuciya. Wata laya ta sunto daga haɓar zaninta ta miƙo min ta ce, "Kin ga wannan layar? Na sha baƙar wahala kafin na same ta. Can wani ƙauye muka je, wai shi kaga dama cikin jihar Katsina muka karɓo ta. Malamin ya ce muddin kika ɗaura ta a tsakiyar gashin kanki, kika yi tozali da mahaifinku Alhaji Fatahu da kuma shi kanshi Efo ɗin, to kuwa ba za a ɓata lokaci ba, maganar auren za ta shiriri ce." Na karɓi layar ina dubawa. A rayuwata na tsani shirka, ina matuƙar jin haushin bin bokaye da malaman tsubbu da Umma take yi. To amma ko na ki ko na so, ban isa na watsa mata ƙasa a ida ba. Duk bakar wahalar da take ikirarin tasha ta zamo a banza idan na ce ba zan yi amfani da layar ba. Ni dai na shirya yadda zan jefar da layar a shadda, wato masai. Na dubi Umma na ce, "Umma, baki ƙara samun labarin ki ba." Ta ce, Labari na kuwa mai taken zuciya mugun nama." Na yamutse fuska cikin rashin fahimta na ce, "Ban gane ba, Umma." Ta ce, "Ai sunan da na saka wa labarin kenan, domin dukkan abubuwan da suka faru da ni sharrin zuciya ne, shi yasa na kira ta da zuciya mugun nama." Na jinjina kaina ina duban Umma ba tare da na ce wani abu ba. Ita kawai nake saurare ta ƙara samun wannan murɗaɗɗen labari. Ko na samu amsoshin tarin tambayoyin da na adana a cikin kwanyata tun wancan lokaci da ta soma bani labarin. Zama ta gyara sannan ta ɗora da cewa, haka na kwana ina kuka cikin tarin baƙin ciki. San bacci ya ƙi zuwar min. Da na juya babu abin da yake yi min yawo a cikin kwanyata illa tsananin mamaki. Wai ni ce Ɗahiru zai yi wa saki har uku? A duniya babu mahalukin da nake so da ƙauna kamar Ɗahiru. Shikenan yanzu haka rayuwata za ta sauya na rayu ba tare da Ɗahiru ba?
Wannan wace irin baƙar ƙaddara ce ta faɗa min? Da daddare ya dawo gidan, ya tarar ban tafi ba. Ya shiga ban ɗaki ya yo wanka, ya dawo ɗakin yana shafa mai. Ni kuma ina kwance a gefen gado ina ta matsar ƙwalla. Mustapha da Ahmad kuwa tuni sun yi bacci. Ya ɗauko riga zai sanya, sai kuma ya fasa, ya zauna a gefen gado. Ya yi shiru kansa a ƙasa, wai ashe kuka ne yake yi? Shekar kukan nasa ne ya ankarar da ni hakan. To kukan me zai yi? Ni ba matsala ta bace, babbar matsala ta ita ce ta yaya zan iya rayuwa a gaban mahaifiyata Iyatu? Dama ni ce gatanta, ni kuma Ɗahiru ne gatana, da bazarsa nake rawa, to kuma gashi ya yi min saki har uku. Sakin da ba za mu ƙara haɗuwa ba balle mu yi zaman aure. Muryar shi na tsinkayo yana yi min magana cikin muryar kuka. Jummai, dan Allah ki yafe min, wallahi na yi miki sakin ne cikin rashin nutsuwata. Ki yi haƙuri, wallahi ina son ki. Na yi shiru ban tanka masa ba, ya kai hannu zai taɓa ni. Na yi saurin ja da baya na ce, kada ka taɓa ni domin ni yanzu na haramta a gare ka. Kada ka manta ka tsinke igiyoyi uku da ke tsakaninmu. Sai na ga ya miƙe tsaye ya jingina kansa a bangon ɗakin yana rufsar kuka. Ni ɗin ma ai kukan ne mai fitar da sauti ya ƙwace min. Haka muka kasance da ni da shi muna kuka. Mun ɗau lokaci mai tsayi muna kukan. Kafin daga bisani ya juyo ya dube ni ya ce, Jummai, tabbas na yi abin da ya zamto nadama a rayuwata. Ba zan iya rayuwar jin daɗi ba ba tare da ke ba. Yanzu menene abin yi? Na ce abin yi kam ai ya riga ya wanzu. Ma'ana idan safiya ta yi zan tafi gidanmu. Ya ce shi kenan mun rabu? Na ce ko ta baba babu. Ya sauke wani goron numfashi sannan ya ce, shi kenan Allah ya kai mu goban. Ya sa kai ya fice daga ɗakin. Ba tsimi ba dabara, dole da gari ya waye na shirya yara muka tafi gida. Na sanarwa Iyatu duk abin da ya faru. Ba ƙaramin kaduwa ta yi ba da jin yadda Ɗahiru ya yanke igiyoyi uku na aurenmu a lokaci guda. Tun da na koma gida sai ya kasance kullum sai Ɗahiru ya zo gidan. Baya barin gidan sai yana zubar da hawaye. Ya ɗauki nauyina na ci na da sha na, duk wani nauyi da ya rataya a wuyan shi. A haka na haife ki aka saka miki suna Asma'u Husna. Bayan kin shekara guda ne Ɗahiru ya karɓi su Mustapha suka koma hannunsa. Ni kuma Iyatu ta tura ni can Adamawa Yola gurin ƙanwarta Inna Larai. A can ne na yaye ki muka yi ta bin malamai da bokaye don gyara aurena da Ɗahiru. Amma kowane malami muka je sai ya yi mana bayanin cewa aure ya haramta tsakanina da shi har sai na yi wani auren. Ni kuma a yadda nake ji ba zan iya auren wani namiji na yi zaman aure da shi ba. Saboda haka muka daina zuwa gurin malamai. Inna Larai ita ta kawo wannan shirin na cewar na yi aure. Ta sa ni na kira Ɗahir a waya na sanar da shi cewa na yi aure a can Yola. Ba wai auren na yi ba fa, a'a, zuciya ce mara ƙashi ta sa muka manta da komai muka yi wannan shiri. Bayan wata 3 kuma ta sake sa ni na ƙara kiran shi na ce aure na ya mutu. Ina gama idda kamar yadda na ce masa idan na gama idda zan dawo Kano. A lokacin ma ya ruɗe zai zo Yolan, ni ce dai na hana shi. Don haka wata 3 na cika na shirya na koma Kano. A lokacin na yaye ki. Mun fuskanci ƙalubale daga gurin mahaifan Ɗahiru. Suka ƙi amincewa a ɗaura mana aure saboda ba su yarda cewa na yi wani auren ba. Iyatu ta kira Inna Larai ta sanar mata halin da ake ciki. Dariya ta yi ta ce, babu komai, maganin biri karan maguzawa. Ku kwantar da hankalinku, Ɗahiru sai ya zamo a hannunmu sai yadda muka yi da shi. Ku bani nan da kwana 5 komai zai kammala. Haka ɗin kuwa aka yi, kwana 5 na cika Ɗahiru ya zo wurjanjan. Wai lallai shi sai an ɗaura mana aure. Wasu mutane Iyatu ta yo hayar su domin a ɗaura mana aure, saboda su ma dangin mahaifina sun ce ba za su ɗaura wannan haramtaccen auren ba tunda ba su da masaniyar na yi wani auren. Na fuskanci tsana da tsangwama daga gurin dangina, sai da ya kasance babu wanda nake raɓa. To daɗi na ɗaya, mijina yana so na, yana kuma kula da ni. Duk wanda ya ci zarafina sai ya ɗau mataki a kai.
Na kama Ɗahiru sosai sai abin da na ce yake yi. Da haka na yi amfani da wannan dama na tara abin duniya. A haka kuma na samu cikin Aminatu har na haife ta. To tun daga wannan lokacin ne ban sake samun ciki ba har zuwa yanzu. Ban taɓa tsinkaye da haramcin da na aikata ba sai yanzu.
A halin da ake ciki, duk wani magani da na yi wa mahaifinku ya karye, kuma ya samu tabbacin cewa babu wani aure da na yi bayan ya yi min saki uku. Hakan shi ya haddasa rigima a tsakaninmu, ko magana ma baya yi min. To ni ba wannan ne a gabana ba, auren Efo ne ba na so a ɗaura. Umma tana zuwa nan a labarinta ta yi shiru. Na yi ajiyar zuciya na ce,
08099775875, sai kun zo. Danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen SAS Novels Audio da zarar mun ɗora.